بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaisuwa ta musulunci iyayena mata, muna farin cikin sake kasancewar mu a yau 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1440 daidai, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 11 ga watan 5 shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Darasi na biyu a cikin maudu'in da muke tattaunawa akai mai suna kishi. Kishi. Jiya mun tattauna akan kishin ɗan adam. Ɗan adam ya yi kishin kansa, ya yi kishin mutuncinsa, kada ya bari mutuncinsa ya zube, namiji yake ko mace. Yau za mu tattauna akan kishi na Allah, kishin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi kansa Allah yana kishi. Za mu buga misalai akan kishin da Allah yake yi. Walillahi almathalul a'la. Da kishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya yi kishi shi kansa a gidansa akan iyalinsa, da kishi a wajen 'yan adam, mutane gaba ɗaya, yadda nassi ya tabbatar. Idan mun samu lokaci kuma za mu shiga bayani akan kishi dangane da mata, wanda shine wato babban maudu'in kuma makasudin yin magana ɗin. Allah madaukakin sarki ya shar'anta mana shari'a, ya zaburar da musulmi akan su yi kishi. Shari'ar musulunci ta zaburar da dukkan ɗa musulmi ya zama mai kishin kansa, mai kishin addininsa, mai kishin al'ummarsa. Idan kishi ya kafu a zuciyar mutum, to za ku gan shi tsayayye ne, kuma baya bari mutuncinsa ya zuba. Duk wanda kuka ga yana wulaƙanta kansa ko tana wulaƙanta kanta, to mutum bai da kishin kansa ne. Shine za ku ji ana cewa haba, ai wani bai da kishin kansa, duba yana aikata kaza, wance ba ta da kishin kanta, duba tana aikata kaza, tana aikata kaza. An ce dukkan wata al'ummar da ba ta da kishi, mazajen al'ummar da ba su da kishi, to in Allah ya sa da za a samu matansu ma ba su da kishi, ba su da kima. Kullu ummatin wada'atil ghairata fi rijaliha, ko wudi'atil ghairata fi rijaliha, wudi'atis siyanatu fi nisa'iha. Kullu umma wudi'atil ghairatu, duk al'umman da aka raba ta da kishi a cikin mazajenta, to insha Allahu matan ma za ku ga ba su da kishi. Yanzu idan miji yana da kishi a gidansa, za ga matarsa tana da kishi. Amma in ballagazan miji ne, bai damu ba kowa ya shiga gidansa, kowa ya yi alaƙa da matarsa, to za ku ga matar ita kanta ma ba ta da kishin. Ga misali guda ɗaya. Wani mutum yana da matarsa, kawai sai wata rana mai gadin gidansa ya kawo masa ƙaranta. Mai gadin ya ce duk lokacin da ka tafi aiki, lokaci-lokaci akwai wani wanda fa yake zuwa gidan nan, har ma a mota ma ake kawo shi.
Ko ka san da shi? Sai shi mai gidan sai ce wallahi bai san wani yana zuwa gidansa ba, kuma matarsa bata nemi izinin sa ba. Kenan kun ga wannan matar ba ta da kishin kanta, ba ta da kishin aurenta. Tana shigar da mazaje gidajen aurenta ko gidan aurenta ba da izinin mijinta ba. Da ya bincika sai ya samu ashe wai manajan bankinta ne wai yake zuwa mata. Wai tana ajiye kuɗi a banki. Ai kun san dai al'ada dai in mutum yana da alaƙa da banki ai shi yake zuwa ko? To wannan shi manajan da kansa yake zuwa mata. Ya zo ya same ta a gida su yi labari, su yi lissafin kuɗi, kaza kaza kaza. Mai gida ya je ya samu mata. Ya ce waye yake zuwa gidan nan? Sai ta ce a ba wani ba ne dai, manaja na ne. Manaja? Kuma manajan sai ya zo har gida hajiya? Ya keɓance da ke da shi a falo? Yanzu a nan kun zargi matar ba ta da kishi ko? Sai ta buɗe baki sai ta ce yau kai ma ba kana zuwa da abokananka ba nan gidan? Kai ma sau nawa kake ɗebo abokananka ka zo da su? Mu zauna da ni da su da kai, mu yi hira mu gama su tafi. Ni ma abin da kake yi ne shine na ga ni ma zan yi. Ƙarara ta kora mai jawabi. To wannan maganar da aka faɗa, malamai suka ce duk lokacin da al'umma ta zama mazajenta ba su da kishi, to matan ma za a raba su da kishi. Duka wannan duk muna yin bayanin nan ne don mu kare muku mutuncin ku ya ku iyaye mata. Auren nan ba wasa ba ne, aure musulunci ne, aure addini ne, aure shari'a ne, aure yana da doka. Duk lokacin da aka zo aka taru aka yi salatin annabi a kanki, aka ba da sadaki a kanki, aka ce yau wance ta zama matar wane, to gaskiya akwai dokoki na shari'a a kanki wanda dole ki kiyaye su. Ko da ɗai kika ji a ranki cewa kina da wani ‘yanci na musamman saboda ke mai neman ‘yanci ce, saboda yanzu zamani ne ana cewa mata su nemi ‘yancinsu. To za ki nemi ‘yancinki ne, abinda shari'a ta baki sai ki ɗauka. Shari'a ce mai baki ‘yancin. Ba wai ke ne za ki zaɓi abin da kike so ki ce kina da ‘yanci ba. Wata mata ta kawo kukan mai gidanta yana neman mata. Ta ce ba shi da kirki, mutum ne mai neman mata. Ta ce amma malam, abin da yake damuna, Allah ya jarrabe mu, muna da yara 'yan mata, duk 'ya'yanmu da muke haifa wajen guda nawa, yanzu haka ina da yara 'yan mata sun fi shida, dukkansu sun kai aure. To damuwa ta shine ubansu yana neman mata, ni ma kuma na tabbatar waɗannan yaran duk yanda na yi ƙoƙari sai an je an neme su an yi lalata da su, saboda ubansu yana lalata 'ya'yan wasu. Dama haka yake, kamata dinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal. Kamar yanda kai haka kai ma za a maka a gidanka. 'Ya'yan da ka je ka lalata ai 'ya'yan wasu ne ko? To kai ma kana haifan naka 'ya'yan sai an zo an lalata su. Duk wanda ya je ya zina da wata, to sai an yi zina da 'yarsa ko a gindin katangar gidansa ne kuwa, ko yana raye ko yana mace. Ta ce malam, kar ka tona yanda mutumin nan yake da tsanani akan 'ya'yansa. Shi fa mutumin banza ne, amma tsanani yake da shi akan 'ya'yansa, wato baya son su fita, saboda ya san tsiyar da yake yi, so baya so su fita. So in kuna son ku samu kariya a karan kanku da iyalinku da 'ya'yanku, to ku yi ƙoƙari ku kare dokar Allah a gidajenku. Yanzu har abin da maza suke yi, mutum ya zo ya zauna a gidansa ya ɗauki wayarsa saboda yana da waya, yana chatting da matan mutane. A saurara, yana chatting da matan mutane ko da 'ya'yan mutane. Wata musiba yau da take damun mutum da aurensa, Yana ƙulla alaƙa da matan wasu kuma a gaban matarsa. Bai damu ba, hankalinsa a kwance. In matar ta yi magana ya zazzage ta, wataƙila in ɗan ashar ne ma ya ɗura mata ashar. Ya ce in za ki zauna ki zauna, idan ba za ki zauna ba ki kama gabanki. Dole ta yi haƙuri da shi. Insha Allah shimfiɗa kake wa 'ya'yanka mata. Sai an yi wa 'yarka, in ka aurar da 'yarka ta yi aure, sai Allah ya jarrabe ta da mijin da zai zo ya mata wannan abu. Haka ke ma duk tsiyar da kike yi, ke ma ai kuma ɗin ba baya ba ne ku matan. Akwai waɗanda suna danne-dannen waya, suna alaƙa da wasu mazaje, su shiga can su fita can. Duk abin da kuka yi kuma za ku girbe shi kafin ku bar duniya. Duk wacce ta shuka wa mijinta baƙin ciki da ɓacin rai akan harkar dokar aure, to kafin ta mutu sai Allah ya jarrabe ta, ita ma ta ga wannan baƙin cikin da damuwa. Allah ya shirye da mu gaba ɗaya. Kishi, alghairatu khuluqun hamid, ɗabi'a ce mai kyau, hali ne abin so, sifa ne mai girma. Khullatun jamilatun, sifatun jalilatun. Sifar bayin Allah ne salihai, kishi sifar bayin Allah ne salihai da rundunonin Allah waɗanda suke rabautattu. Simatu ibadillahi salihin wa junduhul muflihin. Da ita ne ake samun kariya daga fadawa cikin alfasha. Duk muna magana kishin nan ne don kar mutum ya fada cikin alfasha, kada ya fada cikin sabon Allah. Mace mai kishi ba ta tabarruj, ba ta sufur, ba ta ikhtilatil muharram. Tabarruj da sufur, a bayyana ado, a ƙi saka hijabi, a rinka fita ba a kan ƙa'ida ba, da cakuɗa da maza wanda bai halatta ba. Duk matar kirki mai kishi, in dai tana kishin mutuncinta, tana kishin addininta, tana kishin aurenta, ko tana kishin kasancewanta ya mace, to ba za ki ga tana fita tana bayyana tsiraici ba irin yadda yau mata suke yi daga darar su matan jami'a ne, ko matan kwaleji ne, ko matan gari ne, ko 'yan mata ne. Ni ma yanzu na zama budurwa, na isa. In an yi magana, uwarta ta mata magana ko dangi sun yi magana, eh da lokaci na bai yi ba, yanzu lokaci na yayi, ni ma zan ci duniya ta. Ki ci duniyar wasu, ai suna can suna cin kabari. Ki ci duniya. Akwai matan da magana suke wai ai lokaci ne, yanzu in nayi aure zan yi ne, ai lokaci ne, da da nake yarinya karama irin waɗancan ƙananan yaran ina yi ne, yanzu ai ta zama 'yan mata, bari ta yi abin da ta ga dama. Shi yasa na sha faɗa a karatu ina maimaitawa, ga mata nan suna nan zube, Allah ya yi yawa da su, amma wallahi duk mutumin kirki, duk inda mutumin kirki yake, yana wahalar ya samu matar kirki da zai aura. Akwai mata ko shakka babu, suna nan a kowane gari in kin je, suna nan masu tarin yawa. Amma duk wanda yake na ƙwarai ne, na kirki ne, in yana neman matar kirki bincike ake yi na fitar hankali. Ka ta bincikawa sai ga wancan akwai matsala, wancan akwai matsala. Ban ce ba na kirkin ba, suna nan su ma a ɓoye, amma dai wallahi ba su da yawa. Kishi ɗin nan wani abu ne da yake hana mutum ya shiga aikata haram. Kishi wani abu ne da yake sa mutum ya samu sharaf, ɗaukaka. Kishi wani abu ne da yake sa mutum ya samu afaf, kamewa, min kulli muharramin wa ghadirin, ya kame daga dukkan abu na haram da dukkan wani abu na yaudara. Ga namiji, cikakken ɗa namiji shine mai kishin matarsa. Jiya muka karanta da ku a hadisi, Sa'ad ibn Mu'az yake gaya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda nazo gida na tarar da shi da matata sai na sare masa wuya.
Maganan ma yayi haƙuri saboda zafin kishinsa. Shi yasa malamai suke cewa kishin namiji yafi na mace. Yanzu mace tana iya haƙuri mijinta yana neman mata, ta ci gaba da zama da shi, tana ta masa addu'a. Amma ina gaya muku, wallahi namiji ko ɗan iska ne shi, in ba sa'a aka yi ba, wallahi in ya gane matarsa tana alaƙa da maza, wallahi sai ya rabu da ita. Shi yasa kishin maza ya fi na mata. Duk zafin kishin Sa'ad bin Mu'az, manzo Allah ya ce ana aghyaru minhu, ni na fi shi zafin kishi. Wallahu aghyaru minni, Allah ni kuma ya fi ni kishi. Wa min ajli ghayratihi harrama al-fawahish, saboda kishin Allah ya haramta aikata alfasha. Daka namiji na ƙwarai, mijinki in kina so ya zama na ƙwarai, ya zama mai kishinki. Kuna gani kuna zuwa aikin umra da aikin hajji, ku ga Balarabe zai zo yana dawafi da matarsa, yana bayanta, tana gabansa yana bayanta, ya sa hannu haka dama da hagu yana karewa. Wallahi haka zai gama zagaye bakwai ɗin nan yana yi, yana lura da dama da hagu. Da ya ga zaka matse ta, duba cinkoson dawafi ba, wallahi da ka zo zaka taba mai mata sai ce haram, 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 mana haram, kar ka taba mai mata, haram. Mu ko yanzu shargallake, in kin je aikin umaran ma da aikin hajji, mai gidan ma neman sa zaki kira sa, zai zubar da ke, ce ke in kin gama zagayawa ma haɗu a can wajen wancan wutan, kin ga wancan fitilan, a can za mu haɗu. Ki je ki gama zagayenki, ki san yadda zaki. Mutum yana da dama da zai raka matarsa ta je Kaduna, ta je Maiduguri, ta je Zaria, ta je Lagos, ta je waye, wallahi sai je dora ta a mota kurin ya tafiyarsa. Yana fa da dama, na yadda yana da uzuri, ba za a ce dole ba. Kai unguwa ma mutum zai iya kai matarsa, wallahi zai kai ta, sai ce je dora ta a mashin, kuma yana da abin hawa. Ba ga matar aure nake nake tana bayan dan acaɓa, ya lodo ta kamar yadda ake loda buhun dawa. Ba kishi, bata damu ba. In an shiga gargada ta riƙe dan acaɓan. Eh, har yanzu a cikin garurukanmu ba a daina wannan ba. Idan irin mashinan nan ne, keke napep ko a daidaita sahu da ake cewa, a wasu garurukan ana ƙoƙarin a ware na mata daban, na maza daban. Amma wallahi wasu matan in sun shiga so suke ma a shigo da namiji ya zo ya zauna tare da su, saboda ba su da kishi. Ai mace idan ba ta da kishi, ai ba ta da daɗin sha'ani. Ai ba ta damu ba, ba ta jin aranta cewa ita mace ce. Ana ba da labari a hadisi, mata 'ya'yan sahabbai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yarinya budurwa a gida, wallahi ba a ma ganewa akwai yarinya budurwa a gida, saboda kullun a ɓoye take. A cikin gidansu ma ba ta iya fitowa fili. Mu ko yanzu zuwa za ta yi ta je ta yi wanka, daga ita sai tawul, ta fito tsakiyar gida ko ɗan zani. Yayyanta suna kallanta, ƙannanta suna kallanta, baƙi suna kallanta, bata damu ba. Allah ya gyara mana halinmu. Muna gaya muku ne don ku gyara, mu ma ɗin mu yi ƙoƙari mu gyara don ku samu tsarkin rayuwa. Allah ya ji kan Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya faɗa cewa duk lokacin da aka rasa kishi a zuciyar ɗan adam, to gaba ɗaya soyayya ma babu ita. In kina so ki samu soyayya mai kyau tsakaninki da mai gidanki, wallahi sai ya zama mai kishi, sai kin zama mai kishi. Daga nan za ku gane abin da matanku suke, mazajenku suke muku na tambayoyi da sa ido akan ku ba ƙiyayya ba ce, soyayya ne. Da zarar mijinki ya ga wayarki yaya yaya, in ya ɗauka yana dubawa, to soyayya ce ta sa yake dubawa. Kar ki faɗa da shi, ba ƙiyayya ba ne ba. Ke ma ki bashi dama, tunda baki da matsala, meye na damuwa? Amma wata in mijinta ya zo zai ɗauki wayar ta, kokawa suke a guje, ba za ta bari ya ɗau wayar ba. In akwai gaskiya, in Allah kika sa a gaba, me yasa zaki ƙi ya ɗauka? Saboda tana alaƙa da wasu maza, ana turo mata text messages, ita ma tana turawa, kuma ba ta so ya gani. Yaudararsa take yi, ha'intarsa take yi. Gabar magana ta biyu shine kishi ɗin nan yana daga cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na san za ku yi mamakin wannan magana. Manzo Allah ya gaya mana tun jiya, mun faɗa a hadisi, ya ce wallahu aghyaru minni, Allah ya fi ni kishi, Allah ya fi ni kishi. Yana daga cikin kishin Allah, ku ji da kyau, yana daga cikin kishin Allah, Allah yana kishin baya so ya ga an yi zina da mace. Bawansa ya zina, an yazni abdahu aw tazni amatahu. Kishi Allah yake ya ga an yi zina da mace, mace ta yi zina da namiji, ko ta yi zina ko namiji ya yi zina. Manzo Allah ya ce a hadisi, ya ku bayin Allah, law ta'lamuna ma a'lamu la bakaitum kaseeran wa la dhahiktum qalila. Wallahi da kun san abin da na sani akan Allah, da kun san abin da na sani dangane da janibin Ubangiji, wallahi da kun yi dariya kaɗan a duniya, dariyar ku kaɗan ne za ta zama, amma kukan ku shi zai fi yawa. Hadisin Imam al-Bukhari. A wata riwayar ta Imam al-Bukhari, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ma min ahadin aghyaru min Allah, babu wani mutum da yafi Allah kishi. Min ajli dhalika harrama al-fawahish, saboda kishin Allah ya haramta aikata dukkan laifi, dukkan zunubi, shine alfasha. Allah kishi yake yaga ana saba masa. Da haka kenan idan kina saba wa Allah ko kana saba wa Allah, to ka shiga gonar Allah. Allah baya so yaga kana aikata wannan. Inna Allah ta'ala yaghar wa ghairatullah an ya'ti al-mu'min ma harrama Allah alayhi. Hadisin Bukhari, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ku bayin Allah, Allah fa yana kishi. Kishin Allah ya ga baiwa ko bawa yana aikata abin da ya haramta mashi. Baya so ya ga an aikata haram, ko mun ƙarancin haram a yi haƙuri a bashi saboda kada a fusata Allah. Ga hadisin Sa'adu bin Mu'az da muka karanta jiya, annabi ya ba mu labari, riwayar Imam al-Bukhari. Annabi ya ce in ɗayanku ya ga wani namiji a gidansa bai san shi ba, ya ba shi hanzari, ya yi masa shaida guda huɗu kafin ya ɗau mataki. Sa'ad bin Mu'az ya ce yanzu in ga mutum a gidana da matata sai na jira har sai na mai shaida huɗu? Ya ce wallahi sare masa wuya zan yi, in ya so Allah ya yi abin da zai yi da ni. To mu kan yau Allah ya yafe mana, in ji Bafulatani ya ce ‘yan boni mun shiga uku. Mu kan yau mazan ne ma suke ɗebo mazan, mijin naki ne ma zai ɗebo miki wani ƙato ya ajiye miki shi. Abokinsa sai zo ya zauna miki a falonsa, ku ta hira, ya ce gaskiya wancan mai gidanki ya iya kiwo, mana ya ƙare miki gani, ya ga kin ƙoshi kin ci abinci, wai ya ce wai mai gidanki ya iya kiwo, saboda ɗan gargajiya ne, bai da addini, an halatta masa kallon matan mutane. Har wasa ake tsakanin abokin miji da mata saboda rashin kishi. Kaga mace ta buga abokin mijinta tana hira da shi kamar mijinta. Babu ta'adi da barnar da ba a yi, du muna gani, kuma kuma shaidu ne, kun san ana yi. Yanzu kai zaka ji daɗi ka aurar da ‘yarka wani ya zo yana yin alaƙa da ita? Ya za ka zo kana alaƙa da ‘yar wani? Ba kishi. Almu'minu yaghar wallahu ashaddu ghaira. Manzo Allah ya faɗa a hadisin Imam Muslim, duk mumini na ƙwarai yana kishi, amma fa Allah ya fi tsananin kishi. Ana ta maimaita muku, Allah ya fi ku kishi. Allah yana kishi akan waliyansa, bayinsa. Dan ya faɗa a hadisin riwayar Imam Muslim, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya gaba da masoyina, inji Allah, duk wanda ya gaba da waliyina, inji Allah, to ina shaida masa, ina sanar da shi ya shirya za mu yi yaƙi da shi. In kika yi gaba da ‘yar uwarki musulma, to daidai yake kina gaya wa Allah kin shirya za ku yi faɗa da Allah. Duk wanda ya gaba da ɗan uwansa musulmi, to ya faɗa ƙarara ya shirya faɗa da Allah. Allah baya so a rinƙa gaba. Ba na mata magana yau shekara 3, an yi an yi a sulhunta mu, ina ruwana da ita, banzan bazara itanwa. Gidanta daban, gidana daban, ban haɗa miji da ita ba. Allah kiyaye ni in haɗa miji da wance.
Tana alfahari, tana faɗa da 'yar uwarta. Akwai kishiyoyin da gaba ɗaya ko magana ba sa yi. Ni na san kishiyoyin da billahi azimu ko makaranta za su je ko unguwa za su je, akwai fa mota a gida su biyu fa ko su uku, saboda bala'in gaba da ƙiyayya wallahi sai dai direba ya ɗauki wannan ya kaita, ko da hanya ya haɗa su, ya dawo ya sake ɗaukan wannan, ita kowa ba za ta haɗu da 'yar uwarta a mota ɗaya ba. Kuma abin da za ku yi mamaki, ko mijin bai isa ya haɗa su ba, saboda shi ma gashi gashi nan ne ya isa. Unguwa zai ɗauke su zai kai su, ko asibiti ko gaisuwar mutuwa ko gidan biki, wallahi tallahi ba sa haɗuwa. Mata suna sha'aninsu a ƙasan nan, mata suna yanka tsiya na rashin kirki a ƙasan nan. Dole sai dai ya zama direban dole, ya ɗauki wannan ya kai ta unguwar gabar, ya dawo ya ɗauki wannan ya kai ta maƙotan gidan. Haka kuma in sun zo dawowa haka zai ta zirga-zirga. Wai an yi magana wai ba sa magana. Akwai wanda mai gidan da kansa ma ya ce wallahi ba sa magana, sun fi shekara nawa ba sa kula juna. Yau ni ina ruwana da su, ni dai zan zo in tarar da abinci na lafiya kalau, ai ba damuwa ai. La ilaha illallah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Na gaya muku a karatunmu na bara, na ce muku akwai mai gidan da aka ce in ya zo ya tarar da matansa suna dakuwa doke doke, sai ya naɗe babbar rigar sai ce to yau ma ana ta yin abun ne, to Allah kiyaye dai, in kun gama wance dudu, in kun gama ki kawo min abinci na. In sun gama da kuwa raba su, wallahi baya raba su. Su ko da yake ba masu fasali ba ne, sun yadda su ta zabguwa su ta dakuwa, ba ruwansa. Akwai mazan da suna ƙoƙarin haɗa mata, ya aura ya aura, amma bai da control, sai gadarar aure, amma bai da ƙarfi a gidansa. Namiji mai rauni kenan. Ya auro wancan ya ajiye masifaffiya mai yaji, ya je ya ɗauko wancan, ya ɗauko mai attarugu, ya haɗa wancan citta, wancan attarugu, wannan yaji, da 'yar barkono da 'yar attarugu da 'yar yaji citta, duk ya haɗa a gida, wuta sai buguwa kurin. Akwai matar da zaki ganta a gidan mijinta haka kurun tana lalacewa tana
Nura Mai da Max Nigeria Limited, maganar tufafin maza da mata an zo ƙarshe. A kamfanin Nura Mai da Max Nigeria Limited a kullum muna haba-haba da masu sayan ɗaiɗai ko sari. Kayan mu ga kyau, ga quality, ga kuma sauƙi. Ga mu da kaloli kuma na zamani masu kyawun gaske. Muna da Holland GTV, Grand Holland, GTV Adefi, Holland Gold, London Gold, Senior Gold, Holland da Max, Sarepta da Max, VIP da Max, Super Novo, Cotton Swiss, Swiss Lace, Dubai Lace, Lagos Lace, 1 Million Stones, Swiss Brocade, Voyal Material, Shadda Magic, Gezana, Fatom Waganvari, ND Shadda, kai da dai sauransu. Katafaren kantin Nura Mai da Max Nigeria Limited sai wanda ya zo, domin gani ya kori ji. Muna nan a lamba 8 Baya Jidda, gidan Inuwa Mai Mai, titin Lebanon a kasuwar kantin Kwari, Kanon Dabo, Nigeria. Lambobin waya 08039505269 da 08074798094, sai 08025195674. Kuma muna harkar online, ku sai kayan ku mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Nura Mai da Max Nigeria Limited, sauƙi da rangwame domin al'umma.
Tana bushewa, tana ramewa, tsabar bala'in masifar kishiya ne yake damunta. In ta ci abincin ma baya iya zama a jikinta saboda kishiya ta hana ta tsagar. Akwai wanda take cewa wallahi malam, ko tsakar gida ba ta bari na fito, in ka ga na fito ba ta nan, ta shiga ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku gyara ya ku iyayena mata, ku daina faɗa da junanku, ku daina gaba da junanku, ku daina ƙin magana da junanku. Idan ku kuna ganin ba haɗe kuke ba, miji ya haɗa ku ai. Idan kuna ga ba haɗe kuke ba, 'ya'ya sun haɗa ku ai. 'Ya'yanku kam ai dole sun zama ubansu ɗaya ai, ya za ku yi? Akwai uban da, akwai matar da take cewa 'ya'yanta, ko na mutu, ko na mutu na bar ku, kar ku taimaki wance kishiyata. Ko Allah ya muku rufin asiri kun samu wadata, kar ku yadda ku taimaka mata.
Wasiya ta mutu ta bari. ‘Ya'yan nata suka bugo mun waya suke tambaya na, malam, ga abin da mahaifiyarmu ta ce, saboda tsabar faɗa da ƙiyayya da take da abokiyar zamanta matan babanmu, ta ce ko ta mutu kar mu yadda mu taimaka, ta hana. Yanzu malam za mu taimaka mata ko kuwa? Na ce ku je ku ta taimaka mata, ku rabu da ita, ku rabu da magana maman naku, don wannan saban Allah ta umarce ku da shi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ba a yin da'a ga wani abin halitta kowaye shi wajen sabawa Allah. Ku gyara. Allah yana da kishi hatta akan littafinsa, hatta akan Alƙur'ani. Allah yana kishin Ƙur'ani. Akwai hadisi riwayar Imam Abu Dawud, hadisi ne sahihi, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin. Manzo Allah yana faɗa idan kiyama ta zo ƙarshe, yadrusul islamu hatta la yadruna ma siyamun wala sala wala nusuk wala sadaqa. A ƙarshen duniya musulunci zai zo ya rushe, a rugurguza musulunci, har a wayi gari mutane su wayi gari ba su san ma meye sallah ba. Sallan nan da yake gani, wani zai zo ya ce meye sallah, saboda duk mutanen kirkin sun mutu sun tafi. Ƙarshen duniya. Me azumi? Magana wai a zo wata Ramadana a ce kowa yana azumi musulmi, sai dai a samu kaɗan. Na'am, Allah ya alƙawari musulunci gaba ɗayansa bai zai rushe duka gaba ɗaya ba, amma za a samu da yawa mutane azumi ma ba su san meye azumi ba, saboda tsabar saƙo ya yi rinjaye. Kuma halin da muke tunkara yanzu, wallahi a wannan zamani, yana ba mu tsoro, kuma yana nuna mana irin wannan magana da annabi ya faɗa. Tunda yanzu an samu mutanen da suna kallo a gari suna zaune, wallahi ba sa zuwa sallar juma'a, musulmi ne wallahi. An samu wanda ba sa yin azumi. Yanzu haka in za a je kasuwa za a tarar da wasu ba sa yin azumi. A gidajen sai da abinci na kasuwanni a birane, abincinsu suke hotel hotel, abincin suke dafawa lafiya kalau, kuma zuwa ake ana saya ana ci. A fili dan musulmi baya azumi. Wa isa mai magana? Wace gwamnati ta isa ta hana shi? Annabi ya ce za a zo wannan lokacin har sadaka ma ta ɓuya, mutane ba san ma me sadaka ba, an daina yin sadaka. Idan wannan yanayi ya kasance, Alƙur'ani yana ina? Dare ɗaya za a zo a tarar da Alƙur'ani Allah ya ɗauke shi. A buɗe takaddun Alƙur'anin ba za a ga rubutun ba. Allah ya ɗebe wannan ayoyin, wannan Ƙur'ani yanzu kuke karantawa. Hadisi ya tabbata za a zo lokacin da Allah zai ɗauke su gaba ɗaya, ya tafi da kayansa, tunda an ƙi aiki da shi. Mutum ya haddace shi zai wayi gari sai ya ga ba komai a cikin ƙwaƙwalwarsa. Allah kada ka kai mu wannan lokaci. Kin san me yasa Allah ya yi wa Qur'ani haka? Saboda yana kishin Qur'ani, yana so a yi aiki da shi, ba a yi aiki da shi ba, ya ɗauke kayan shi. Walillahi almasalul a'la. Kamar ke ne mai gidanki ya kawo miki wani abu ki amfani da shi a gida, ya ga ba kya yi, sai ya ɗauke kayansa. Hadisin Imam Abu Dawuda, kuma hadisi ne sahihi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ittisafullahi tabaraka wa ta'ala bi hadhihi sifa, ko ittasafa Allah Tabaraka wa ta'ala bi hadhihi sifa, Allah ya sifantu yana da kishi ne saboda shi mai girma ne, kuma dan a nuna mana cewa wato wannan kishi din sifatu kamal ne a wajen Allah, sifa ce ta cika, sifar Allah ne mai kishi. Haka ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Abu na biyu, yanzu za mu tattauna akan kishin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daman na gaya muku manzon Allah yana da kishi ko? Taib. Nana Aisha take cewa Na gaya muku hadisin jiya. Dakhala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa indi rajulun, ko dakhala alayya zai zama. Manzo Allah ya shigo wajena sai ya tarar da wani namiji qa'idun, yana zaune. Fashtadda dhalika alaihi wa ra'aytu al-ghadaba fi wajhihi. Abun ya tsananta ga annabi, yana shigowa gidana ya ga wani namiji. Kawai sai na ga fuskar annabi ya canja, ransa ya ɓaci. Na'am, haka ake son namiji mai kishi, in ya zo gidansa ya ga abin da bai kamata ba sai a ga ya ɓata rai. Dan akwai gyaran da ake yi da nuna wa a fuska. Mace kawai in ta ga mijinta fuskarsa ya canja, in ita mai hankali ne ta san ta yi laifi, sulhu. Amma buɗararriyar mata, shargalle, mara fasari, mara hankali, mijin zai zo yana fushi sai ce, to ka je ka yi ta yi, ni ma wallahi tallahi in baka kula ni ma, ni ma ba zan kula ka ba, daga nan mu shekara kaza. Dan haka sai su yi ta zubawa, ba dai gaba ba ne, ni ma za ka nuna wa gaba, har ma za ka zo ba za ka kula ni, kar Allah ya sa ka kula ni. Cafane ma in ta zo karɓan kuɗin cafane sai ta tura masa yara. Akwai wanda takarda take rubutawa kawai sai ta jefa masa a gadansa, a ba da kuɗin daddawa, a ba da kuɗin omo. Ashe baki isa ba, in kin ga dama ki fushi mai ki ce ba zan karɓi kuɗin cafanan ba, in kin isa. Ko kula shi ba za ta yi ba. Miji ya kawo ƙaran matarsa ya ce, malam gata nan yau watan ta biyu bata gaishe ni ba, yau wata biyu ko kula ni ba ta yi. Ko abu yara za su yi, in dai na sa baki ina magana to ba za ta yi magana ba. Kai mata kuna sha'anin ku wallahi a gidan auren nan. Na ce yanzu daman mace za ta iya zama haka a gidanta ta ɗebi wannan satuttuka ba ta kula mijinta ba, ba ita ba shi. Abinci fa idan ta ɗauko sai dai ta zo ta dangwara masa ta ajiye ta tafiya. Wani ma ya tambaya ya ce, wai wance ya baki a gaishe ni? Ta ce to wani gaishe ka zan yi, mu da kuka kwana a gida ɗaya da kai ba ga kanan na ganka ba, sai yanzu in tambaye ka in ce ina kwana, to ai ni na san inda ka kwana. Ta ce ba wani gaisuwa tsakanina da kai. Ba ta gaishe shi. Ta yi girman kai, ta isa, ta nuna. Gani take bai isa ta gaishe shi ba. Da haka haka za su tashi 'ya'yansu ma ba sa gaishe su. Nana Aisha ta ce na garin annabi ya ɓaci. Fa qultu ya Rasulullah akhi min ar-rida'a. Ya manzan Allah ka yi haƙuri. Wannan mutumin da ka gani a gidana ɗan uwana ne, tare muka sha nono da shi. Larabawa suna da ɗabi'ar idan suna haifi 'ya'ya ba su suke shayar da su ba. Yanzu kamar ke in kin haifi ɗa, yanda kike son ɗan kike son jaririnki, mayun 'ya'ya kenan. Allah sa albarka. Su ɗaukan ɗan suke jariri su kai shi ƙauye wata mata ta shayar da shi. Akwai matan da su kuma sana'ar su kenan shayar da 'ya'ya. Tana cin abin da zai tara mata mama da yawa. Sana'a suke, kuɗi suke samu. Sai a tara mata 'ya'ya biyu uku tana shayar da su. Kai har cikin gari suke shiga suna neman ina ne gidan da aka yi jego, ina ne gidan da aka yi sabuwar haihuwa, a ba su ɗa ko a ba su ɗiya su kai su su je su shayar da su. Akwai amana a da. Yanzu ku kya ɗauki jaririn ki ba wa wata za ta shayar da shi ta tafi wani gari? A'a, zai yi wahala. Wani ɗan wallahi ba a zuwa ma a je a gan shi sai bayan shekara 2 an yaye shi. Sai uwarsa da ubansa su je su ba da abin arziki su karɓo ɗansu. Wani ma yakan fi haka. So Nana Aisha ɗaukanta aka yi aka kai ta, ba mamarta ta shayar da ita ba. Tana haifarta ta bayar da ita. Shi ma kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mahaifiyarsa ta shayar da shi ba. Halimatu Sadiya ne ta shayar da shi. Da haka aka kai Nana Aisha, da aka kai ta gidan shayarwan sai aka haɗa ta da wani yaro, ha, ɗan wata matar. Sai suka rinka shan nono tare, kamar 'yan biyu. Ta sha nono ya sha. To a ƙa'ida ta shari'ar musulunci, duk ɗan da kuka haɗa nono kuka sha, ko da ba na mahaifiyarku ba, in dai kun sha nono tare, to ya zama kamar uwarku ɗaya ubanku ɗaya, babu aure a tsakaninku. Yanzu idan mahaifiyarki tana so ta hana wani ya aure ki, kurin sai ta bashi nono ya sha. Duk ɗan da ya sha nonon mahaifiyarki, kenan ya sha nono kin sha nono, to ba aure tsakaninku. Da haka wannan bawan Allah tare suka sha nono da Nana Aisha. Sun Sun tashi tare. To tunda ba aure tsakaninsu, babu haramci tsakaninsu, haramun ne su yi aure. Da haka sai ya zo gidan Annabi ya kawo mata ziyara. Dan shi a ransa baya jin zai iya aurenta ko ya sha'awarta. Shi na Annabi ya zo ya tarar da shi a gidansa, ba a sanar da shi ba, sai ransa ya ɓaci. Sai yake ce mata, yana ja mata kunne ita Aisha, unzurna ikhwanakunna min ar-rida'a. Ya Aisha, ku rinka bincikawa ku gane fa, bincike na gaskiya, waye ne dan uwanku na shayarwa. Kar fa a je a kawo wani an manta, a kawo min shi gida a ce dan uwa ne a wajen shayarwa fa. Fa innama ar-rada'atu min al-maja'a. Shayarwa ɗin nan da take aiki shine shayarwan da aka sha don yunwa. Ma'ana ɗan da aka shayar da shi ya sha ya ƙoshi shine haramcin yake tabbata. Ba wai kawai ɗan da wataƙila ya sanya baki ya ɗan tsotsi nonon mata shikenan ya zama haram ba. A nan gurin nake so na ja hankalin iyayena mata kamar haka. Na farko, ku gane cewa shayar da yara nono yana da hukunci a shari'a. Akwai matan da suke da ɗabi'ar idan sun ga yaro yana kuka, su ma suna shayarwa, kurin sai su ɗauki yaron su rinƙa ba shi nono. Ana yi ko ba yi? Tana shayarwa da ɗan jaririnta, watakila gidan biki aka je, watakila uwar yaron ta shiga ban ɗaki, watakila kaza, kurin sai ta ɗauki yaron mutane ba tare da izini ba kuma ta ɗauki ta bashi nono ya sha. Idan yaron nan ya sha nono nan ya sha ya sha har ya ƙoshi fa, to kin gina wani hukunci ne a gidan. Gaba ɗaya 'ya'yanki haramun ne a yi aure tsakaninsu. Ba za ku aure shi ba, ba zai aure ku ba, kuma ya zama ɗanki. Irin wanda suke zuwa kurin aje a ba da ɗa ana shayar da shi. In kuma da manufa kuka yi, to ku rubuta ku ajiye. Abin da ya faru shine wata mata ta shayar da wata yarinya, ta shayar da wani yaro. Ba a sani ba, bayan lokaci mai tsawo kawai sai suka zo suka yi aure. Tsohuwar da ta shayar da su, ita tsohuwar da ta shayar da su nono a zamanin Annabi, yaya aka yi, ya aka yi, ta shiga zagaye sai ta shiga gidan, sai ta ga yaron da ta shayar da shi ne kuma ya auri yarinyar da ta shayar da ita. Sai ta ce, kai, na fa shayar da ku kuna yara. Mijin ya ce, yanzu ni ɗin nan mun sha nono da wannan matar tawa? Ta ce ƙwarai kuwa. Ta ce ba aure tsakaninku. Malam, yarinya tana murna ta yi aure, ango yana murna da 'yar amaryarsa, tsohuwa ta zo ta musu cikas. Kayya kayya, sai zance kai gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Miji ya zo ya ce, ya Rasulullahi, kaji kaji wata tsohuwa kawai ta zo gidanmu ta ce wai ta shayar da mu, yanzu ba aure da tsakaninmu. Sai Annabi ya ce, kaifa wa qad za'amat, yaya zan yi tunda ta riga ta ce ta shayar da ku, ba aure tsakaninku? Yanzu ya Rasulullahi, rabuwa zan yi da amaryar nan tawa? Yar amarya tana ta son mijinta. Aka ce dole a raba tsakaninsu. Kin san me dalili? Saboda sun sha nono tare. Wannan shine dalilin da yasa ba yanda za a yi ka auri kanwarka, kuma ba zai yi ki auri yarki ba. Kana kallon yarka, ai wannan kanwarka ba za ka aure ta ba. Kana kallon yarka ba za ka aure ta ba. So da Allah iyaye mata a yi ƙoƙari a kiyaye, kada a rinka zuwa ana fadawa cikin waɗannan kurakurai. A zo daga baya wataƙila 'yar maƙociyarki ne kin ɗauki nono kin bata, an girma ɗanki ya zo yana neman ta zai aure ta. Su zo su tafka aure akan kuskure. Ku yi ƙoƙari ku tsare, ba cewa aka yi ku hana yara mama ba, amma in dai za a ba wa yaro nono, to lalle a tabbatar an bashi akan ƙa'ida, kuma an san me yake kaiwa da komowa, kuma an rubuta. Kun fahimce ni? Wannan abin da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam yana nuna ashe miji yana da yanci in ya ga wani abin da bai gane ba a gidansa ya yi magana ko? Wani ya zo ya tarar da wani mutum, ya tarar da wani mutum a gidansa a kwance akan tirisita, kaya guda zoge.
Yana zuwa falon sai ya ga takalma, ya ce to, sai ya ga mutum ƙato guda bai san da shi ba. Ya tambayi matarsa, wannan fa? Sai ta ce ai tare muka yi primary school da shi, ai maƙocinmu ne, mun yi zaman mutunci da shi, shine ya kawo mun ziyara. Ya zo ta dafa masa indomi ya ci ya ƙoshi, ta ba shi ruwan shayi ya sha, har bacci ya ɗauke shi akan kujera. Kai, Bahaushe kenan mai ban haushi. Allah ya sawaƙi. Ba kishi. Daman abokinki na firamare yana zuwa gidanki? Har ya kawo miki ziyara ki je ki dafe masa indomi ɗin mai gidanki? Allah ya sauke. Abdullahi dan Abbas ya ruwaito hadisi, ina so ku ji wannan hadisin ku ga kishin Annabi. Abdullahi bin Abbas ne ya ruwaito. Akwai wani mutum da ake ce da shi Fadlu bin Abbas. Allah ya yarda da shi. Wata rana Annabi ya goyi Fadlu dan Abbas a bayansa akan dabba. Annabi ya goyi Fadlu bin Abbas. Kun riƙe sunan ko? Fadlu bin Abbas. Yaro ne matashi. Manzo Allah ya goye shi akan dabba a bayansa, ko jaki ko doki. Sai ga wata mata, ja'at imra'atun min Khas'ama tastaftihi. Wata mata daga kabilar Khas'am ta zo tana yi wa Annabi fatawa. Kai Fadl dan Abbas, kawai sai ka dan karkata kana kallon matar, yarinya ce. Yana fa bayan Annabi, sai Annabi ya gane yana leƙa ta, yana duba ta. Yaro ya ga yarinya kenan, saurayi ya ga budurwa, wuta da auduga an haɗu. Tana leƙawa, shi ma yana leƙa ta. Amma hadisin da ya nuna shi ne yake binta da kallo. Faja'ala al-fadlu yanzuru ilaiha wa tanzuru ilaihi. In ya kalle ta, ita ma sai ta kallo shi. To za a kulla wani abun kenan. Daman daga kallo abubuwa suke farawa. Kaf sai Annabi ya hango su, sai ya ga ana tauna abu. Ke mata kin zo fatawa, kin juya kina kallon yaro a bayan Annabi. Kai ma yaro Annabi ya goyo ka, ka juya kana ta kallon matar da ta zo fatawa. Da manzo Allah ya ga haka, sai ya sa hannunsa ya juyar da fuskar Fadlu dan Abbas, ya nuna masa kakka kalle ta, dan a nuna masa cewa abin da yake yi din ba daidai ba ne. وجعل النبي صلى الله عليه وسلم يصرف وجه الفضل إلى الشق الآخر. Ya rinka juyar da fuskarsa ta ɗaya ɓangaren. In mata anan dama take, sai Annabi ya sa hannunsa ya juya shi ya kalli ɓangaren hagu. Dan me? Dan ya nuna masa kada ya haka, baya so a kalli mace. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da kishi akan iyalinsa kamar yadda na gaya muku, kuma yana da kishi akan wasu matan ma waɗanda ba nasa ba. To ina wanda suke zama su kafa wurin zama kawai don su zauna suna kallon matan mutane suna wucewa, za su je asibiti ko za su je unguwa. Yanzu idan an hana a zuba ido a kalli mace kallo na sha'awa, to ina ga wanda kuma za su je ma goyonta suke a mashin, wanda za ta je ta hau bayan mashin ko ya goye ta, har goyon biyu ake yi. Ni akwai inda na gama goyon uku ma, yanda kika san damin gero haka ya zubo guda uku a bayansa dan acaba. Ba kishi. Wata ta ɗauko abincin sayarwa fa, ta riƙe abincin hannunta a sama haka, aka goye ta a mashin. Sannan kuma aka daɗa goyo wata ‘yar uwarta, ita ma tana ɗauke da mangwaro. Wata kuma an ɗora ta a tanki ta yi zaman gefe. Matan Bahaushe ba Fulatani kenan. Allah Allah hoinu, Allah kiyaye, Allah warkar. Ba kishi. Yau a makarantunmu a jami'o'i da ɗalibai suke zuwa karatu, saboda rashin kishi hatta kai ga mata musafaha suke yi da maza. Kawai mace in sun zo sai su gaisa da namiji su tafa. Wai wannan wayewa ne. A yanzu a makarantu haka ake yi, sai wanda Allah ya kuɓutar, saboda ba kishi.
Akwai yaron da da bakinsa yake gaya mun an je hutu an dawo, irin an zo makaranta ɗin nan kafin a shiga lakca, sai wata yarinya sai ta gan shi, wane oyoyo an dawo hutu, ta taho da gudu za ta rungume shi. Ya ce kaga wannan mahaukaciyar yanzu fa kama ni za ta yi a gaban mutane. Tana tahowa da gudu sai lu ya sai ya kwanta gefe, sai ya zubar da ita a gefe. Ba hankali ba kishi, da kama shi za ta yi, wai irin an tafi hutu an dawo yanzu za ta rungume shi. Wata mata wani mutum ya je ya bata sadakar kuɗi tana gasa masara. Ya sayi masarar ₦100 ya riga 5,000 ya bata, ya ce gashi ki ƙara jari. Saboda tsaban murna sai ta tashi sai ta rungume shi ta kama shi. Tana murna ya bata 5,000 saboda bata taɓa riƙe 5,000 ba wataƙila. Wata kuma da yake mai tarbiyya ne da aka bata kuɗin sai ta tsuguna sai ta fashe da kuka. Tana na gode na gode, ita bata taɓa shi ba. Ita wacce da yake bata da tarbiyya a gidansu ba a koya mata tarbiyya ba, sai ta kama shi ta rungume ta riƙe shi. Kishi shine mutuntakan mace wallahi. Duk matar da ta je ta miƙa hannu ta taɓa mijin da ba nata ba, namijin da ba nata ba, wallahi sai Allah ya tambaye ta. Ku yi da yawa ko kaɗan. Nana Aisha take cewa wa man taqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li nafsihi, annabi bai taɓa ɗaukan fansa in an ɓata masa rai ba, illa an tantun wato tuntahaka hurmatullah fayantaqimu lillahi biha, sai dai in an keta alfarmar Allah to anan zai ɗauki mataki saboda an taɓa Allah. Annabi yana kishi akan iyalan gidansa, yana hana su hatta saƙo baya bari su yi. Baya son yau matarsa a ce ta aikata saƙo. An ruwaito a cikin hadisi riwayar Imam Abu Dawud da Imam Tirmizi, hadisi wanda yake hasan sahiha. Wata daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama tana bashi labari, dan da yake dama Annabi yana zaman hira da matansa, abinda maza yau ba sa yi kenan. Yau masifar da take damun maza, miji ya dawo gida kurin abin da yake hannunsa wayarsa, tunda yanzu zamanin waya ne. Kuma ki tsaya ki yi tunani ki gani, mai gidanki da ya dawo kullun chatting yake yi, saboda yana da aikin da zai yi a cikin wayar. Ya ta chatting, ya ta dariya shi shi kadai, ya kalli wancan bidiyon, ya kalli hoto. Ke kuma kina nan kina zaune, kin yi wanka, kin sa turare, kin sa gazal, kin shafa abin da zaki shafa, kin yi ado, kin yi mai, bai ma san da ke ba. Wani wallahi wayar take faɗuwa a hannunsa bacci yake ɗauka. Allah ya fi mana. Mata suna wahala akan wannan janibi. Bai damu cewa akwai wani hakki na wannan matar a kansa ba, bai damu ba. Wata mata ce to tunda haka ake nima bari in ɗauki wayar nima in rinka catawa. Shi ya cata nima in cata. To annabi yana hira da matarsa sallallahu alaihi wa sallama, sai ta ɗauko labari. Tunda dama ana so mace ta zama mai ɗan bada labari, kin san wata kuma ba labari, sai ta yi shiru kama an mata mutuwa. Ya kuke lafiya kalan? Na ce maka lafiya, kana ji na me to? Yaya ba wani abu dai? To me ya faru? Haka kawai sai ta surutu ba abin da aka yi. Wannan matar ce take gaya mijin, wai yana ɗan ɗaukanta da hira. To ya yara, ya aka yi, yaya kaza? Na ce maka ba komai ko? Ba ta iya ba. To irin wannan mata tana da wahalan sha'ani. Shi yasa wani namijin gwanda ya shimfiɗa tabarmarsa ya je ta koran sauro a ƙofar gida, sauro ya gama cizon sa ya shigo miki daga baya, ya fi masa alheri akan ya zo ya zauna ki bata mai rai. Wani kuma da an haɗu faɗa ake yi. In dai ya zo gida ya zauna to sai an yi faɗa. Me yake haɗa su? Buƙatu. Wallahi baban mumi, ni yanzu wallahi ka gama abin nan ɗina ya ƙare, ni yanzu ga ƙawata ma za ta yi biki, anko 5,750, ga wannan ma, wancan ma ni yanzu ban biya ta kuɗin manjanta ba, ga sabulun mu ya ƙare, ga wannan ɗin mu ya ƙare. To mai gidan ana gaya masa wannan, to sai ki ga ya fara tafasa.
Sai ya fara kumbura, rai sai ya fara ɓaci. Ba abin da namiji yake kin irin a zo a rinka miƙa mai buƙatu. Ni fa gaskiya na gaji, akan ki zan ƙare wahalar banza, kullum a ta kashe kuɗi kaza kaza, ke baki da aiki sai dai in mutum ya zauna a gida ki ta faɗin buƙatu. Akwai wasu matan da kuma daman ba su tsari, jira take yi yana cire hularsa za ta gaya mai buƙatar duniya, saboda shegen son kuɗi da take da shi. Ga caji aljihun maza, da mutum ya fara gyangyaɗi sai a je a buɗe rigarsa ana cajewa. Akwai wata mai ƙoƙari, an ce in mijinta ya dawo, bari in naɗe maka kayan, bari in naɗe maka. Ashe ba naɗe kaya ba, ya caje ne. A wajen naɗe kayan nan sai ta rinka zara, sai ya gane ta. Da ya zo sai ya ɗebe kuɗinsa, sai ya ce ga rigunan je ki naɗe, ga kuɗinsa a cikin hula. Wannan matar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta kawo masa labarin wata mata, kawai sai ta faɗi wata magana ta tawaya akan matan. Saboda kishin Annabi da ya ji matarsa ta yi ba daidai ba, sai ce tab, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahr lamazajathu. Kin faɗi wata kalma mai ƙazanta, wannan kalmar da za a cakuɗa ta da ruwan kogi da sai ta canja wa ruwan kogi kala. Kar ki sake faɗa, kuskure ne. Kenan wannan yana nuna idan miji ya ga matarsa ta yi ba daidai ba, yana daga cikin kishin matarka kakka batta ta rinka sabon Allah. Insha Allah idan Allah ya kai mu gobe shine za mu fafata karatu sosai, shi kuma za mu yi bayani ne kishi a gidan Annabi, kishi da matan manzon Allah suka yi. An buga kishi sai dai Allah ya kiyaye. So abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.